To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 16. A littafin da ya gabata, littafi na 15, mun dakata ne daidai inda ka ga abokina, shiga mota mu tafi. Kar ka manta fada akwai mai farar kafa a cikin gidan nan. Komai ya taba sai ya lalace, ma'aikatar ma da ya dogara da ita shi ma ya susuce. To kuma me zai shigar da ni cikin gidan da mai farar kafa yake takawa? Ni ma so kake na tako tsiya? Kaga dama fa ni fa ba wai shigowa cikin gidan nake ba. Yau ma dalili ne ya kawo ni. Shiga mota kawai ka ga mu wuce malam, ina da abun yi a gabana. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba sai mu wuce kai tsaye. Murmushi Mu'awiya ya saki mai sauti ba tare da ya ce wa Ishak ɗin komai ba, domin dai ko yanzu ya yanke wa kansa shawarar daina biye wa Ishak suna cacar baki. Lokaci kawai yake jira da zai kulla wa Ishak ɗin bakin cikin da ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsa. Kansa ya mayar ya ci gaba da karatun jaridarsa. Sosai shi ma Kabir ɗin ya ji daɗin yadda Mu'awiyan ya iya tankawa Ishak ɗin, domin dai kuwa ya san dai duk masifar kare ba zai taɓa haushi shi kaɗai ba. Hannu ya ƙara miƙa wa Mu'awiyan suka yi musaba, sannan ya shige mota suka bar cikin gidan. Anti Rashida, wallahi na gaji, dan Allah ki tsaya mu tare a daidaita mana mu hau. A daidaita me za mu hau Jidda bayan ma mun kusa karasowa gida? Ki haƙuri mu karasa. Allah Anti Rashida na gaji, amma mu je to. Ni yanzu masifar Hajiya nake tsoro, gashi ma mun sha wahala kuma ba mu samu taban taban ba da take ta aike mu. Murmushi na saki ina kallon Jidda, wai dan wannan tafiyar da muka yi ma har ta gaji. To dama ita Hajiya ana mata gwaninta ne? Ai ko mun samo ma sai ta zage mu, ke dai kawai mu karasa kawai ki huta raguwa kawai. Dariya Jidda ta saka tana cewa kai Anti Rashida, ni ce raguwar duk wannan tafiyar da muka yi? Ni fa ko Allah ina ɗagawa Hajiya kafa ne kawai zai saboda. Shan gaban su da aka yi ne da mota ya hana Jidda ƙarasa maganar da ta yi niyya. Da sauri muka yi baya cike da tsoro. Ganin an fara zuge gilas ɗin motar ne ya sa muka zuba wa motar ido, domin dai kuwa ni ban taɓa ma sanin wani mai irin wannan motar ba. Zaro ido ne ganin Ishak ne ya sha gaban mu, sai kuma na haɗa rai cikin zuciyata yana cewa yau kuma wani wulakancin ne zai min kenan da ya tare mu. Hannun Jidda na ja za mu bi gefen mu wuce ba tare da na kula shi ba. Na ji muryarsa yana ce min ke. Juyowa ne na jefa masa mugun kallo cike da tsana, domin dai kuwa duk duniya babu mutumin da na tsana sama da shi. Hannun Jidda na kama na jata na ce mu tafi. Kabir da ke zaune cikin motar gefen Ishak murmushi ya saki tare da haɗe hannuwansa ya zuba musu ido. Jidda ce ta ce, Anti Rashida, waye wannan ɗin? Kin san sa ne? Ya tare mu yake min wannan kiran kamar ma wanda ma yake bin ki bashi. Taɓe bakina na yi tare da cewa wa ni ban taɓa ganin mai kama da shi ba ma. Wataƙila ma yana da matsala ne yake neman taimako, don ma na ga ma ya min kama ma da gajiyayyu masu bara a titi. Ke kin ga mu tafi kawai mu ƙyale shi. Irin mutanen nan ne masu shishigin tsiya. Cike da mamaki Jidda take kallon Ishak tare da rantsatsiyar motar da yake ciki, wacce ma za ta kai kimanin naira aƙalla ba ƙasar ba kuɗi naira miliyan 50, wai kuma ko taimako yake nema, wai kuma taimako yake nema. Kabir tuntsirewa yayi da dariya, wai Ishak ne yake neman taimako. Harara ya zabga wa Kabir da ke dariya, sosai ya ji haushin maganarta, wai shi ne mabaraci. Kai amma wannan yarinya ta yi mugun raina min hankali wallahi. Sannan ya kalli Jidda ya nuna ta da hannu ya ce, zo nan kanwata kin ji, na faɗa miki abin da ya tsayar da ni. Cikin murmushi da kwanciyar hankali yake yi wa Jidda magana ba tare da tsana ko mugun kallo ba. Daga Kabir har ni kallon mamaki muka bi shi da shi, wai shi yake kiran Jidda da kanwarsa. Yar talaka da ya tsana. Jidda cike da murmushi ta ƙaraso wajen motar ta tsaya. Murmushi ya ƙara sake ya ce, ki ƙyale ni da kyau, ki kalle ni da kyau. Kin ga na miki kama ma da wanda zai nemi taimako? Kaɗa masa kai Jidda ta yi tare da cewa a'a, ba kai kama da su ba. Murmushi ya saki yana nuna ni da yatsa ya ce, good girl. To kin ga wannan makaryaciyar yarinya? Sata ta min cikin kamfani na, shi yasa ta daina zuwa aiki. Barauniya ce, ta min sata ta gudu. Shine yanzu da na ganta, na tsaya na ja mata Allah ya isa. Idan kuma ƙarya nake, ta Musa mu ji. Ki tambaye ta, me yasa ta daina zuwa aiki? In ba sata ta min ba tambaye ta gata. Ya ƙarasa magana yana sakin murmushin mugunta. Saurin kallonsa ne sai kuma muka haɗa ido. Kan nemin ido ɗaya yayi Yana sakin murmushi. Cije bakina ne cike da jin haushinsa na daka wa Jidda tsawa. Kabir baki ya riƙe na jinjina wa rashin mutunci irin na Ishak. Ko yaushe zai sauya sai Allah. Ke, ki zo mu tafi, ki daina biyo wannan shashashan wanda bai san darajar ɗan adam ba. Allah ya isa tsakanina da kai tunda dai ba za ka daina min sharrin sata ba. Ke kuma ki zo mu tafi kafin ma na zo na ɓata miki rai. Jidda juyowa ta yi ta kalle ni, sai kuma ta kalli Ishak ta ce masa, kai ne shugaban kamfanin da Anti Rashida take aiki? Murmushi ya saki, amma har cikin ransa ya ji zafin kiransa da shashasha da na yi. Rafar kuɗi ya ciro ya miƙa mata tare da cewa, eh ni ne, gashi ki yi kuɗin transport, ko kina karatu ne? Karɓa Jidda ta yi tana murmushi ta ce, na gode, eh ina karatu. To ki dage da karatu, kar ki wasa da shi, domin dai ko shi karatu gishirin rayuwa ce. Yana kai ɗan adam ga matakin da bai taɓa tunanin zai taka ba. Ki dinga tuna wannan, kar ki manta da shi a rayuwarki, kin ji? Kuɗi Isha ya ƙara ɗaukowa ya miƙa wa Jidda ya ce, gashi ki ba wa wannan ɓarauniyar addar taki. Kuɗinta ne wanda ma ban biya ta haƙƙinta ba na aikin da ta yi cikin kamfani na kafin nan ta bar kamfanin. Ya ƙarasa magana yana jan motar tare da ɗaga min hannu ya ce, bye ɓarauniyata. Ya ja motar suka bar wajen. Tsaki na ja tare da cewa Jidda, sai ki zo mu tafi ai sha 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 kawai, baki san ma mutum ba. Haka kawai dai ya baki kuɗi ki saka hannuwa ki karɓa saboda baki da tunani. Na ƙarasa maganar ina hararanta tare da rankwashinta. Tawowa Jidda ta yi tare da cewa, Anti Rashida, na ga shugaban kamfanin ku kuma ina shine wanda yake aiko mana da kayan abinci duk ƙarshen wata. Allah Anti Rashida yana da kirki. Anti Rashida, faɗa kuka yi ne da shi? Naji ya kira ki da barauniya, wai kin masa sata shi yasa ma kika daina zuwa kamfanin sa. Me kika satar masa anti? Kuma da gaske ne ba kya zuwa aiki yanzu? Kin katse ta ne cikin sauri nace, rufe min baki dalla. Na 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 shegen surutun tsiya. Kin gana miki kama ma da barauniya koko a kin taba jin ma na satarwa wani kayansa? To sharri yake min, kuma wallahi Allah na ji. Kuma Allah ko na ji kin je gida kin yi wa mamanmu ko wani zancen cewa kun haɗu da Isha ko ya ce miki na masa sata, Allah daga ranar na daina haɗa hanya da ke, kuma babu ruwana da ke, kin ji ko? Ko baki ji ba? Me ma yayi zafi, ni babu ma wanda zan gayawa. Ke ma anti dan Allah ki koma wajen aikin ki mana, kin ji? Ba zan koma ba uwata. Ki ja ni ki mayar da ni, kin ji ko? Allah sarki anti, Allah ya baki haƙuri, ga nan kuɗin ki. Wartar kuɗin na yi daga hannunta na ce, ba ni ai haƙƙina ne. Har muka iso gida, kwabar Jidda nake akan zancen satar nan. Shi kuma Ishak ina tsine masa tare da masa Allah ya isa. Da sallama muka isa gidan, babu kowa, tsabar gidan kasancewar hantsi ne, kowa yana cikin ɗakinsa. Ɗakin Hajiya muka shige, tana zaune, muka yi sallama, amsawa ta yi tare da cewa, kun dawo? Na ce, ni ce. Na ce, eh Hajiya mun dawo, sai dai fa ba mu samu tabar tabar ba. Taba tabar ba. Har wuro laddo muka je babu. Ta bi baki Hajiya ta tana duban mu, ta ce, dama ai na san ma ba zuwa kuka yi ba, laɓewa kawai za ku yi ku dawo ku ce mun ma ba ku samu ba, babu shi, kuma ƙarya kuke. A wannan damunar da muke ciki ba za a rasa taba taba ba, shegu masu halin tsiya. Tura baki Jidda ta yi tana ƙunƙuni, ta tashi ta fice daga ɗakin. Riƙe baki Hajiya ta yi tare da cewa, sai ki tsaya ki fito fili ki zage ni, ba sai ma kin min ƙunƙuni ba, shegiya mai baƙar ma shegiya mai kai kamar ma ƙoƙiya. Dariya na sake, wai kan Jidda ne kamar ma ƙoƙiya. Gara harara ni ma ta zabga min ta ce, fice min daga ɗaki shegu marasa mutuncin yara. Zan jira ubanku ya dawo shi ya je nemo min, tunda dai shi kam na isa da shi, tunda ku ban isa da ku ba. Tashi ne na fice ba tare da na ce mata komai ba, domin dai kuwa na ga masifar take nema. Ɗakin mu na shiga na kwanta tare da ajiye kuɗin da nufin ma sai maman mu ta tashi na bata su. Kabir dariya yake sosai har yana riƙe cikinsa, dubansa Isha ya tare da cewa, wai dariyan uban me kake yi ne kam malam, ka fara cika min kunne na fa. Kallonsa Kabir yayi sai kuma ya sake sakin murmushi ya ce, wa ya ga Ishak yana bara? Allah har na shuto ka. Ka san Allah yarinyar nan yau kan ta bani dariya. Allah ya tsari gatari wallahi da noma. Dalla malam ni ka daina ma tuna min wannan ƙazamar magana. Bara bara kai, amma Allah ya isa tsakanina da wannan yarinyar. Dariya Kabir ya sake saki. Ya yi shiru ba tare da ya ƙara magana ba. Ishak driving ɗinsa kawai ya ci gaba da yi, amma har zuciyarsa yana jin zafin kalmar mabaracin nan da ta kira shi da shi. A haka suka ƙarasa government house ɗin. Wangale musu gate ɗin aka yi ba tare da wani bincike ba, kasancewar sun san motar Ishak, amma san ma ba su kawo tare suke da Kabir ba. Kasancewar motar tana da tinted. Parking Ishak ya yi tare da cewa, fice min a mota malam, ni ma zan juya na koma gidanmu, na gaji ina buƙatar hutu. Zaro ido Kabir ya yi tare da cewa, kai ɗan rainin wayo, kana nufin ma tafiya za ka yi ba tare da ka shiga mun gaisa ma da antina ba? Murmushi Ishak ya ce, Ka san fa ina da laifi a wajen anti, tun da ka bar garin nan ban ƙara zuwa na gaishe da ita ba. Ka san kuwa yanzu ina shiga za ta ce kai ne ka jawo ni ko? Kaga abokina, ka bari sai gobe zan shigo ni kaɗai. Na je na yi wa anti daɗin baki ko zan goge laifina. Murmushi Kabir ya yi tare da cewa, "Ok, ba damuwa, Allah ya kai mu goben. Dama ba kirki ba ne gare ka ai." Fitowa dukkaninsu suka yi, Kabir ya ɗauki jakarsa, har Ishak ya buɗe mota zai shiga ya ji muryar Kabir yana cewa, "Abokina, ka gaishe da Habibtinka fa." Ka ce Kabir yana jinjina mata yadda ta ciri tutar sace zuciyar abokina. Girgiza kansa Ishak ɗin yana murmushi, ya juyo tare da dafa kafaɗar Kabir ya ce, "Ka riƙe maganar da na faɗa wa Suhaima kenan. Ka riƙe maganar da na faɗa wa Suhaima kenan. Abokina, gobe za ka ji labarin Habibtina insha Allah." Dariya Kabir ya yi tare da cewa, "Wai da gaske kake abokina, ka faɗa tarkon soyayya dama?" Murmushi Ishak ya ce, "Yes abokina, na faɗa tarkon soyayya, yanzu a shirye nake da na yi wa soyayya hidima. Ko da kuwa har da raina zan kasance a ɓangaren hidimar da zan mata, muddin ma kuwa zan mallake ta. Allah mai iko, daɗina da gobe saurin zuwa. Allah ya kai mu gobe na sha labari, ka gaishe da momi, sai ka shigo gobe muna sauraron ka." Murmushi sosai Ishak ɗin ya har ma sanda haƙoransa ma suka bayyana kafin ya ce, "Za ta ji insha Allah, sai goben, bye." Murmushi Kabir yayi ya ja jakarsa ya shiga part ɗin anti. Shi kuwa Ishak motarsa ya ja ya fice daga cikin gidan. A parking space sai parking, hankalinta a matuƙar tashe tamkar ma mahaukaciya ta shiga part ɗin nasu da sauri-sauri. Cikin sa'a kuwa Ummi ba ta falon, sama ta haura ta faɗa bedroom ɗinta, jakarta ta tsayar. Jakarta ta yasar a ƙasa ta faɗa saman bed ɗinta, ta saki kuka mai cin zuciya. Wai ita Ishak zai wulaƙanta, ita zai kira da karuwa, bayan shine kawai namijin da ya santa a matsayin ƴa mace da shi kaɗai take mu'amala, amma shine zai jefe ni da waɗannan mugayen kalaman. Ina son ka Ishak, har kar ka guji ni don Allah. Wayyo Allah na, na shiga uku ni Suhaima. Kai ne farin ciki na, ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba. To wai ma me laifina da zaka guje ni lokaci ɗaya? Me yasa tun farko ka furta min kalmar soyayya bayan ma ka san ba sona kake ba? Ba zan taɓa yadda na rabu da kai ba. Dole sai ka aure ni. Ko kowaye ce wanda kake so, dole sai ka rabu da ita. Wallahi da ni kaɗai ma za ka yi rayuwa, sai na kashe ta kowaye ita. Baka isa ka yaudare ni ba, wallahi dole ka so ni ko halin tsiya ne, ko ba zan taɓa ƙyale rayuwarka ba wallahi. Ko ya za ka yi da ni ba zan bar ka ba, ni ina tare da kai. Waita ta jawo tare da dannawa Kaltum ƙawarta kira, ringin ne rigingine kai ba rigingine ba fa ringin. Ringin ɗaya Kaltum ta ɗauka tare da cewa, "Ya kai ƙawata, gani fa yanzu ina hanyar gidanku. Oga Gambo yana gari, daga wajen sama na fito yau, jakata cike take da kuɗi. Kasuwa zan je muje. Kasuwa zan zo dama muje. Allah dai ya sa kina gida." Majina Suhaiman ta ja cikin muryar kuka ta ce, "Ina gida, ki sauri don Allah ki ƙaraso. Ina cikin matsala, na shiga uku Kaltum, zuciyata tana dab da fashewa, ina cikin tashin hankali." Cikin kiɗima Kaltum ta ce, "Subhanallah, lafiya, me ya faru da ke, me ya same ki? Ke dai kawai ki ƙaraso, ko ma menene zaki ji idan kin ƙaraso. Please, ko da kun haɗu da Ummi a falo kar ki sanar da ita ina cikin matsala. Ki haura sama kawai kin ji, sai ki same ni." Shikenan, insha Allah ina zuwa yanzu, please dan Allah ki haƙuri, ki daina kukan ƙarya. Kar ya ja miki ki daina kuka, kar ya jawo miki ciwon kai, kin ji? Kaza kiran Suhaima ta yi ba tare da ta amsa wa Kaltun ɗin ba. Hawaye ne suka ƙara gangaro mata daga idanuwanta. Take ta ji kanta ya fara sara mata. Damuwa ce fal tare da zazzafar soyayyen Ishak yake cin zuciyarta, sai dai kishi ya fi tasiri wajen ci mata rai. Wani irin kishin Ishak take ji tun sanda mata ji ya ambata mata cewa akwai wacce yake so, har ya kira ta da habibtinsa. Tabbas da za ta ga wannan tsinanniyar yarinyar babu abin da zai hana ta bata cinna mata wuta ta mutu ba, ta ƙona shegiya kowa ma ya huta. Tana tsaka cikin tunani ne ta ji sallamar Kaltum ta shigo cikin sauri. Saman bed ɗinta ta faɗa tare da kamo hannun Simon tana cewa, "Me ya same ki ƙawata? Ke da waye? Waye kike wa wannan kuka har da ajin zuciya? Wani shegin ne ya taɓa ki?" Goge hawayenta Simon ta yi tare da kwantar da kanta a kafaɗar Kaltum. Ta fara magana cikin kuka mai cin rai. "Kaltum, na shiga uku. Ishak ya guje ni, baya sona. Ashe dama yaudara ta yake, ba sona yake ba. Ya ce ba zai aure ni ba. Kaltum, wai ni Ishak ya kira da karuwa mara mutunci, sai mun yayi fa yana da wacce ma zai aura mai mutunci ba iri na karuwa ba. Na shiga uku Kaltum, ya zan yi? Gashi ya lalata min budurci na. Ya yaudare ni, ya zan yi da rayuwata? Ina son Ishak, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Shine farin cikin rayuwata." Cike da matuƙar mamaki Kaltum ta ce, "What, Suhaima, kin san me kike cewa kuwa? Ishak ne ya kira ki da karuwa, kuma ma har yake ikirarin ba zai aure ki ba? Ko dai wasa yake miki, kika ɗauka da zafi?"
Ɗago kanta Suhaima ta yi daga kafaɗar Kaltum ta kalle ta ido cikin ido, sannan ta girgiza kanta ta ce, "A'a Kaltum, ba wasa yake min ba, wallahi da gaske yake, baya sona, wata daban yake so ba ni ba. Kaltum, Ishak ya cuce ni, ya cuci rayuwata, ya lalata min rayuwa." Shiru Kaltum ta yi cike da matuƙar mamaki da kuma tausayin ƙawarta kafin ta ce, Namiji kenan ƙanin ajali, idan bai kashe ka ba ya samo maka ciwo. Namiji ta taburmar ƙaya, ko ta ina ka mirgina sai ya soke ka. To wallahi Ishak ƙarya yake, bai isa ya lalata miki rayuwa kuma ya guje ki ba, bai isa ba wallahi. Ishak ka taɓo bala'i, zaka gwammace ma baka san Suhaima ba a cikin rayuwarka. Ƙawata, kwantar da hankalinki, dole Ishak zai aure ki, kina da ni, ba kya da matsala. Duban Kaltun Suhaima ta yi ta hakan za ta faru? Kina tunanin Ishak zai dawo ya yarda ya aure ni bayan da bakinsa ya furta min cewa ya tsane ni, baya sona? Ta ya zai yarda ya aure ni? Ƙwarai kuwa ƙawata, shi ne ma abu mafi sauƙi a wajena. Don haka ma ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Sannan kin san yarinyar da yake so ne, ko kuma gidansu yarinyar? A'a, ban san gidansu ba, ban ma san yarinyar ba fa. Yau na fara jin ya ambace ta, duk da dai ban taɓa ganin ta ba. Hankalina ya yi matuƙar tashi sanda ya ambace ta, na ji wani irin tsanar yarinyar. Kaltum, Ishak ya yaudare ni, shi fa ya ce fa shi ne fa ya sa ni fa na saka Mu'awiya ya sayar da kamfaninsa. Idan ma na sa ya sayar da kamfaninsa zai aure ni. Haka na saka Mu'awiya ya sayar da kamfaninsa wai don duk na faranta masa rai. Ashe cuta ta zai yi. Please Kaltum, ki taimake ni na samu na mallaki Ishak, wallahi ba zan iya rayuwa babu shi ba. Idan ma na rayu da wani namijin zan iya kallo na aura, tunda dai bana tare da mutuncina, me zai kalle ni akai? Ajiyar zuciya Kaltum ta sauke sannan ta ce, Wato dai Ishak amfani yayi da ke da soyayyar da yake miki domin dai ya samu biyan bukatarsa ko? Idan ya samu ke kuma sai ya wurgar da ke. Amma Ishak ya cika cikakken dan barike, ke kuma mara wayo. Kar ki damu, insha Allah asirinki ba zai taɓa tonuwa ba. Shi da ya karɓi budurcinki dole shi zai aure ki. Matso da kunnenki ki ji ƙawata. Ba fa ku na ce ku matso da kunnen ku ba, balantana ku saurare ni ku ji zan ce, ba komai zan ce ba, ƙawarta kawai za ta gaya ma abin da za ta faɗa ma a cikin kunne. Matsawa Suhaima ta yi tare da kawo kunninta kusa da bakin Kaltum, magana suka yi kus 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 kus, su ne kaɗai suka san ma abin da suke faɗi wanda ni kan ban sani ba. Suhaima sosai murmushi ya bayyana a saman fuskar ta saɓanin ɗazun da take cikin tashin hankali tana murmushi ta ce, "Amma gaskiya ƙawata na gode sosai, na ji daɗin wannan shawara da kika bani, kuma insha Allah zan yi amfani da ita, zan kuma dinga sanar da ke komai har Allah ya sa ma mu kai ga matakin nasara. Ita kuma yarinyar zan sa IB ya fara bibiyar lamuransa, insha Allah za mu gano ko ma wace ce, za mu yi maganin ta ita ma." Murmushi Kaltum ta yi tana duban ƙawarta ta ce, "Ba dai shi ɗan iska ba, to kuwa za mu nuna masa sharrin ya mace, zai ga yadda ake yaudara. Ƙawata ke ma ga simple abu, yaushe ma za ki tsaya ma kina wahalar da kanki, kina kuka, za ki sa wa kanki ma ciwo akan ƙaramin abu, wai na ɗa namiji." Ko kafin Suhaima ma ta ba Kaltun amsa ta ji ringing ɗin wayarta. Duban wayar ta yi ta ga sunan Mu'awiya ya bayyana. Tsaki ta ja mai ƙarfi tare da can. Shi kuma mara zuciyan banza, har ma yanzu ya gagara ƙyale ni na samu ma na hutawa rayuwata, sai ƙara kira ta yake, sai ƙara wahalar da kansa yake. Duban ta Kaltum ta yi ta ce, "Waye ne yake kiran ki?" "Wannan ɗan marasa zuciyar ne mana, Mu'awiya, ya ƙi bari rayuwata don wahala kawai." Murmushi Kaltum ta sake ta da cewa, "Daga kiran ƙawata. Ya kamata yanzu ki ba Mu'awiya fuska domin dai mu samu damar ƙona wa Ishak rai a duk sanda ma mission ɗin mu ya fara aiki. Ki ɗaga kiran." Ajiyan zuciya su ai mata yi sannan ta saka hannuwa ta ɗaga waya tare da danna handsfree. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki farin cikin raina." Taɓe bakinsa Suhaima ta yi tana kallon Kaltum. Kaltum alama ta mata da ta bashi amsa mana. "Amincin Allah ya tabbata a gare ka, da fatan dai ka tashi lafiya." Cike da mamaki Mu'awiya ya ɗago wayar yana kallo ko dai ya yi mistake ne wajen kiran. Suhaima ce yau take amsa masa cike da shauƙi ba yadda ta saba masa ba, cikin halin ko in kula. Ikon Allah. Amsa mata yi, "Amaryata, kwana biyu kin manta da ni, na yi kiran wayar ki ba kya picking call ɗina. Gaskiya kin wahalar da ni da yawa, kwana biyun nan ji nake kamar ma ba ni ba. So da fatan kina lafiya." Murmushin yaƙe Suhaiman ta yi tana masa zagin zuci kafin a fili ta ce masa, "Sorry, kwana biyun nan ina busy ne kuma bana jin daɗin jikina. Ina lafiya, ya su momi?" "Momi lafiya lau. Jiya ma take tambaya ta ke. Ya kamata ma ki kawo mata ziyara." Cikin zuciyarta ta ce, "Cap, Ji ɗan rainin wayo. Sai na kawo mata ziyara ai tunda dai uwata ce ita. Sai masa ta yi. Ok, insha Allah zan zo na gaishe ta. Idan ma na samu lokaci, ka gaishe da su. Yanzu ina sauri ne, zan fita aikin Ummi. Ok, za ta ji. Ki gaishe da Ummi, insha Allah zan zo gobe da misalin ƙarfe 8. Akwai maganar da za mu yi mai muhimmanci. Allah ya kawo ka lafiya, bye. Bye, shi ma ya ce tare da katse kiran yana dariya. Tare da kankame hannunsa yana cewa, yes, na fara hango nasara. Saima ta fara sona, wayyo daɗi. I love you so much, my angel. Murmushi Nazir ya yi tare da cewa, congratulations sir. Ka ci al'amura sun fara daidaita. Ƙwarai kuwa Nazir, na fara kau da matsalata guda ɗaya, saura na fuskanci Ishak ne. Na kwantar da hankalina ne saboda kawai dai akwai mugun kulli da nake shirin kulla masa, lokaci kawai nake jira, shi yasa ma sam yanzu bana bi ta kanshi. Zaro ido Nazir yayi tare da gyara zamansa cike da kuma da mamaki ya ce, sa, wannan wani irin kulli kake shirin kulla masa haka wanda ni ban san da shi ba? Ya masa tambayar cike da zaƙuwar ya ji ma menene, domin dai kuwa ya sha mamaki da ya ji kwana biyu san ma Mu'awiya baya ambato ko da sunan Ishak ne, ko da kuwa su ne suka kawo masa zancen baya kulawa da lamarin, ashe shi da akwai abin da yake kullawa a cikin zuciyarsa. Murmushi Mu'awiya ya saki tare da cewa, bana buƙatar kowa ya san wannan kulli daga ni sai zuciyata, don haka babu ku cikin wannan mission ɗin. Yana gama faɗar haka ya tashi tsaye tare da barin falon, ya bar Nazir cike da mamaki tare da fara zargin ko dai Mu'awiya ya fara gano cewa yana kai wa Kabir information ɗinsa ne. Shi zai fara ɓoye masa lamuransa. A jin zuciya ya sauke tare da kwanciya a saman tirisita. Da daddare bayan sun ci abinci, Dadi ya dubi Ishak tare da cewa, my son, wai ya maganar auren nan ne kam? Ka yi shiru bana ji kana ambaton auren nan kusa. Ya kamata a ce zuwa yanzu fa ka ajiye iyali, domin dai ko shekarunka sun kai kimanin 30 fa. Momi ce ta ce, gaskiya kam Alhaji ya kamata na kwana biyu ina masa maganar amma san ma baya saurara ta, sai ma ce min yake shi fa bai isa aure ba, amma kai ka masa watakila zai ji naka. Dago kansa Ishak din yayi yana murmushi ce, kai momi, da ne fa nake ce miki ban isa aure ba, amma fa duk ku kwantar da hankalinku, surukarku tana hanya nan ba da jimawa ba. Murmushi Daɗi ya tare da cewa, masha Allah, abu yayi kyau, Allah ya kawo mana ita lafiya. A ina take? Sannan yar waye ita? Waye mahaifinta? Ya kamata mu sani ko? Shiru Ishak yayi ba tare da ya ba wa Daɗi amsa ba, domin dai ko ba shi da amsar tambayarsa, tunda shi kansa ma bai san wace ce ita ba kuma a wace duniya take ba, bai san ma ko da kamanninta ba ne, bare ma kuma ya san ahalinta. Shi dai kawai dai yana ganin gangar jikinta cikin mafarkinsa, amma tabbas ya san yana son ta kuma ba zai iya auren wata mace ba idan ba ita ba. Muryar Daɗi ya je yana cewa, ka yi shiru baka ce komai ba. Murmushi Ishak ya kakalo kafin nan ya ce, I'm so sorry Daddy, zan sanar da kai amma ba yanzu ba, akwai sauran lokaci kankani. Momi ce za ta yi magana, Ishak ya yi saurin tashi ya haura sama yana cewa, ki mayar da maganar ki cikin ki momi na. Ni kam sai da safe, time ɗin bacci na ya cika. Bye. Murmushi momi ta saki ta da cewa, Allah ya shirya min kai Ishak, ya kawo min auren nan kusa, ko zan samu ma ka zama cikakken mutum kai ma. Murmushi Daɗi yayi tare da tashin shi ya haura sama, suka bar momi zaune ita ɗaya, kafin nan ita ma ta tashi ta shige cikin bedroom ɗinta. To ni ma ba bari na ta yi ba, kar ku ce ta bar ni tunda kowa ya wase, ni ina nan. Ina nan a ɗakin Ishak ɗin domin baku labarin mafarki. Ta, ku shirya. Ina ma a ce na kasance da kai a duk bugun numfashina. Kullum ƙaunar ka ƙara tasiri take a cikin zuciyata. Babban burina na ga bayyanar fitan murmushinka, kyakkyawan fuskarka, ya kuma kasance ni ce sanadin hakan. Ba na son Allah ya kawo lokacin da za ka yi fushi da ni, domin dai zuciyata ba za ta iya jure ganin fuskarka ba. Hakika Allah ya wadata ka da abubuwan da maza da yawa masu ka nema suka rasa a cikin jinsinku. Maza irin ka kaɗan ne a cikin wannan duniyar tamu. Da a ce na iya rubutun labari akan fuskar ka, zan rubuta littafi mai sunan Kyauta daga Allah. Kuma ina da tabbacin zan samu bayanan rubutuna guda uku kamar haka: 1 I, 2 love, 3 you. Ta ƙarasa magana tana sakin murmushi, fuskar ta rufe da mayafi, ba za ka taɓa ganin fuskar ta ba. Ishak murmushi ya saki tare da kamo zara zaran yatsunta ya saka a bakinsa yana tsotsa, kafin nan ya cire tare da mannawa a hannunta ya manna musu kiss. Ɗago kansa yana ƙurawa mayafin da ke lulluɓe da fuskarta. Haƙiƙa yana muradin ganin kyakkyawar fuskarta.
Sai dai fa har yanzu ta kasa bashi wannan damar. Murmushi ya ƙara sake cikin sauƙi ya ce, "Time yayi da za mu haɗa zukatanmu su ci gaba da zama a matsayin guda ɗaya. Habibtina, ki min afuwa. A baya na fita harkan soyayya ne don na cimma abun da na saka a gaba. But kullum ina cike da mafarkin duk daren daɗewa zaki zo gare ni. Na san zan mallake ki domin dai kuwa ke ce farin ciki na. Ina da burin ganin ki a gidana. Ina yi wa yara na kwaɗayin samun ki a matsayin uwarsu domin dai ke ɗin kamilar mace ce wacce kowane uba zai yi farin cikin samun ki a matsayin uwar 'ya'yansa." Murmushi ta saki tare da kwanciya saman cinyarsa, ta kamo hannunsa ta ɗaura a saman ƙirjinta ta fara magana. "Ka ji yadda zuciyata take bugawa tare da soyayyarka. Na aminta da kai, sai dai fa ina gudun kar ka yaudare ni bayan na gama aminta da soyayyarka. Ka sanar da ni kana sona ko kuma yaudara ta za ka yi. Ka min alƙawarin kasancewa tare da ni idan ma har kana sona da gaskiya. Idan kuma baka sona zan barka, ba zan ƙara zuwa gare ka ba. Please Habibina, answer my questions." Murmushi Ishak ya yi tare da kwantar da kansa a nata kafin nan har yanzu fuskar ta lulluɓe take ya ba ta amsa da cewa, "Promise never leave me alone. Allah ina son ki kamar zan mutu. I can't do without you. Wallahi ina son ki habibtina. You are my life. Partner, I promise you. I will live with you. Bugun zuciyata, ina alfahari da ke, always kina cikin tunanina. Ke ce bugun zuciyata, zan rayu da ke, na san bana da nadama muddin ma na kasance da ke. Na tabbata ke alkhairi ce a rayuwata. Please kar ki bar ni dan ma bana da kamar ki a da ke. Na tsara rayuwata, ke ce farin cikin Ishak. Ya kamata zuwa yanzu ki bayyana min sunanki. Murmushi ta tana dariya ta ce, "Soyayyar ka gare ni gaskiya ce kuma ta ginu ne akan turbar gaskiya. Ina ƙaunar ka fiye da yadda zan faɗa maka. Tabbas ina matuƙar ƙaunar ka kuma ina son kasancewa mata a gare ka ta har abada. Bakina ba zai gaji da ce maka I love you ba. Kar ka damu da sanin sunana, akwai lokaci da zaka san komai nawa. Good night." Tana faɗa masa haka ta ɓace daga kansa yana dube-dube, amma babu komai wajen sai kukan tsuntsaye da furanni. Firgigi Ishak ya farka daga mafarkin da ya yi, jikinsa duk ya biya ya jike da gumi. A jiyan zuciya ya sauke tare da dafe kansa ya furta, "Anya ko mafarkina yana kasancewa gaskiya, ko dai na yi gamo ne da 'yar aljanu? To kuma ya nake jin soyayyarta a zahiri ta kama ni, ko ina cikin zuciyata ta mamaye? Me yasa ma ta kasa bayyana min fuskarta tare da sunanta? Why Habibti? Ki bayyana min kanki mana, please dan Allah." Ah, to ke ki bayyana masa kanki mana. Kai, wannan gurin fa ya ɗan min daɗi. "Promise never leave me alone. Allah ina son ki kamar zan mutu. I can't do without you. Wallahi ina son ki habibtina. You are my life partner. I promise you. I will live with you. I will live with you. Bugun zuciyata, ina alfahari da ke, always kina cikin tunanina. Ke ce bugun zuciyata, zan rayu da ke, na san bana da nadama muddin ma na kasance da ke. Na tabbata ke alkhairi ce a rayuwata. Please dan Allah karki banni dan bana da kamar ki. Da ke na tsara rayuwata, ke ce farin cikin Ishak. Ya kamata fa zuciyata yanzu ki bayyana min sunanki." Wayyo Allah, a littafin da ya gabata ne fa za a yi wannan. Ai kai, a littafin da ya wuce ne fa aka yi wannan gurin yanzu yanzu ko? Kai, wurin fa babu daɗi. Lallai kan wannan magana cikin mafarki. A nan gurin za mu dakata kamar yadda na sanar da ku, kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba a littafi na gaba wanda tare suke. Kar ku ɓata lokacin ku, na san cewa ji ake kamar haran kushe ne ta cikin waya ko? Saboda na saya ina ta yin kulanti.